A cikin garin wani ƙauye akwai wasu ma'aurata su biyu, Auwalu da Fatima. Sun kasance suna da wani ƙaramin gida wanda suke rayuwar farin ciki da soyayya. Fatima ta kasance kyakkyawa ce, gwanin ban sha'awa, shi ma Auwalu ya kasance yana da ƙira kuma ɗan gayu ne. Sun kasance suna matuƙar farin ciki tare da 'ya'yansu mata huɗu da suka haifa. Su ma 'ya'yan sun kasance suna da kyau, amma Auwalu da Fatima sun kasance matalauta ne. Auwalu ya kasance yana aiki tuƙuru, yakan zuwa ya aikatau a gonar mutane domin ya samu abin da zai kawo wa 'ya'yansa. Abincin da suke samu ba wani isassu yake ba, amma duk da haka suna cikin farin ciki. Ita ma Fatima bata tsaya ba, ta kasance tana aiki, takan zuwa ta ɗebo wa wasu ruwa ko kuma ta je ta yi wankau ko kuma ta je kasuwa ta ɗauka dako domin ita ma kawo tata gudunmawar. Duk da sun kasance suna aiki tuƙuru, abubuwan suna ta ƙara ta'azzara saboda wa'annan 'ya'yan nasu sun fara girma, kullum buƙatu ƙara ƙaruwa suke. Amma Auwalu da Fatima kuwa wani lokacin abin yana musu wahala, wani lokacin akan dawo da yaran daga makaranta sakamakon kuɗin makaranta da basu biya ba. Hakan baya yi wa Auwalu da Fatima daɗi, amma duk da hakan sukan dannewa wajen janyo su jiki su yi wasa da su don su sa musu farin ciki. Wata rana da safiya, Auwalu ya kasance yana jin ba daɗi a cikin zuciyarsa. Ya kasance yana neman kuɗin da zai ci gaba da gudanar da rayuwar iyalansa. Sai ya yanke hukuncin ya je ya ga ɗan uwansa. Auwalu ya daɗe yana tafiya saboda wajen ɗan uwan nasa da nisa. Bayan ya ƙaraso, ɗan uwansa ya sauke shi da murmushi, suka samu guri suka zauna. Auwalu ya faɗa wa ɗan uwansa irin matsananciyar rayuwar da suke yi a gidansa. Auwalu ya tambaye shi, ko za ka iya taimaka min da wasu 'yan kuɗaɗe? Bayan ɗan uwan nan nasa ya nutsi ya gama sauraron sa, sai ya ce wa Auwalu, ni ba zan baka kifi ba, sai dai in koya maka yadda zaka kama kifin. Daga yau ba za ka ƙara jin wata yunwa ba. Auwalu bai fahimta ba da farko, daga ƙarshe ya gane. Ɗan uwan nan nasa ya ɗauke shi ya kai shi wajen wani boka, wanda bokan ya kasance a cikin wani daji. Kai kana ganin ƙofar wajen bokan za ka san cewa babban boka ne. Auwalu ya kasance cikin razana bayan ya shigo ciki. Bokan ya gama sauraron Auwalu. Bayan Auwalu ya gama faɗa mai komai da komai, sai bokan ya ce, zan iya taimakon ka ka zama mai kuɗi sosai, amma akwai farashi. Auwalu ya damu, ya tambayi bokan, me abin da kake buƙata zan yi? Bokan nan ya kalle shi ya ce, da 'ya'yanka za mu yi wannan asirin, ba mutuwa za su yi ba, amma za su sha wahala. Auwalu ya ji mamakin hakan kuma ya tsorata, bai taɓa zamanin jin haka daga bakin bokan nan ba. Take Auwalu ya ce shi ba zai iya ba, na zo ne don na samu kuɗin da zan gyara rayuwar 'ya'yana, ba wai na lalata ta ba. Wanda in ci gaba da kasancewa a cikin talauci da na yi wa 'ya'yana haka. A nan bokan nan ya faɗi wani abin da ya tsorata Auwalu. Bokan nan ya ce, tunda har idanunka sun gani kuma kunnenka sun ji, to ba za ka iya komawa gida ba. Nan take Auwalu ya tsorata saboda ya riga da ya faɗa tarkon. Nan take ya ga ba shi da wata mafita, ya yadda da abin da bokan nan ya faɗa masa. Take bokan nan ya ba shi wata baƙar fauda, ya ce ya zuba a cikin abincin yaran. Nan ya fito ya wuce ya tafi da wannan baƙar faudan a hannunsa. Bayan Auwalu ya dawo gida, ya samu guri ya zauna, ya yi shiru kuma yana cikin baƙin ciki. Ya zo ya samu abincin yaran nan, ya ɗauko wannan baƙar faudan ya barbaɗa a ciki kamar yadda bokan nan ya faɗa masa. Bayan sun ci, a kashe gari wani mummunan abu ya faru a garin. Wata mummunar iska ce ta taso a garin, yadda ka san za a tashi garin. Kowa na ƙauyen ya kasance yana mamakin irin wannan iskar da ba a taɓa yin irin ta ba. Amma a cikin iyalan Auwalu kuwa ya zo da wani mummunan abu. Wata ƙaramar 'yarsu wadda suke ji da ita ta rasa wani abu daga jikinta inda ta daina gani. Ta kasance tana kuka, tana cewa komai ya yi mata duhu. Zuciyan Auwalu ta karye inda ya samu guri yana kuka. A zahiri ya yadda iska ce sanadiyyar makancewar yarinya, amma daga ƙarƙashin zuciyarsa ya san aikin bokan nan ne. Ƙauyen nan kuwa sun kasance suna ta maganganu akan wannan iskar da kuma makancewar 'yar Auwalu. Bayan kashe gari komai ya wuce, wani mutum mai rufaffiyar fuska da baƙaƙen kaya ya shigo ƙauyen ɗauke da wata baƙar jaka a hannunsa. Kai tsaye ya nufi gidan Auwalu. Bayan ya iso gidan, ya samu Auwalu da Fatima, ya nemi musu bayani. Ya ji labarin abin da ya samu 'yarsu, don haka ya zo ya taimaka. Ya ɗauko wannan jakar ya basu, ya ce amma kar su buɗe sai ya tafi. Sun tsaya suna kallon sa, suka ga ya juya ya tafi, sannan suka buɗe jakar. Jaka ce cike da kuɗi da kuma gwalagwalai a ciki. Nan suka kasance cikin farin ciki, suka manta da damuwar 'yarsu a lokacin. Bayan an ɗan kwana biyu, rashin lafiyar 'yar Fatima ya dame ta, inda ta kasance cikin damuwa. Haka Auwalu yake lallaɓa ta, yana ƙoƙarin ya sa ta ta manta, yana faɗa mata haka ƙaddarar ta kasance. Amma Auwalu idan ya zauna, shi ya san gaskiyan abin da ya faru. Da wannan jakar kuɗin, rayuwar Auwalu da Fatima ta canja ga baki ɗaya, inda suka siya babban gida, suka siya ƙatuwar gona da wani katafaren shago a kasuwa. Suka fita daga cikin wannan ƙaramin gidan, suka komo wani katafaren haɗaɗɗen gida. Auwalu da Fatima sun zama shahararrun masu kuɗi, hatta mutan ƙauye sun san da haka. Su ma 'ya'yansu suna ɗaya daga cikin wanda suke cin kuɗin, sukan sa kaya masu tsada da kuma kyawawan abubuwa na daban a cikin ƙauyen. Sun kasance suna cin abinci mai tsada, hakan ya sa sun fita daga cikin rayuwar yunwa. Mutan ƙauyen.
Ƙauyen suna kiran 'ya'yan Auwalu da sarauniya saboda irin rayuwar da suke ta 'ya'yan masu kuɗi. Duk da kasancewan sun gama yin kuɗi, amma a cikin gidansu cike yake fal da baƙin ciki saboda ƙaramar 'yarsu ta kasance a makance. Fatima ta kasance tana roƙon Auwalu da su ɗauke ta su kai ta asibiti a mata magani, amma ko da yaushe Auwalu yake cewa a'a, yana cewa wannan ƙaddarar ta ne, don haka ba za mu iya canja ta ba. Haka Fatima take sauraron sa kuma ta yarda da shi saboda tana ganin ya fi ta sanin ya kamata. Kusan ko da yaushe mutanen ƙauyen nan suna munafunci akan Auwalu da makauniyar 'yarsa, sukan ce me yasa duk kuɗinsa baya nema wa 'yarsa lafiya, duk da kasancewarsa cikin arziki, amma akwai tarin baƙin ciki a cikin zuciyarsu. Bayan shekara 2, Auwalu da Fatima sun ci gaba da rayuwa irin ta 'ya'yan masu kuɗi sosai kamar yadda aka saba, su ma 'ya'yansu haka. Wata rana bokan nan ya turo wa Auwalu yana son ganin shi. Bayan Auwalu ya je, bokan nan ya faɗa mai yanzu lokaci ne da za a ƙara sabunta aiki. A wannan karan asirin zai sauka kan 'yarka ta biyu. Take gaban Auwalu ya waɗi. Auwalu baya son ya ƙara cutar da wata 'yar tasa, amma bokan nan ya ƙara mai wani gargaɗi na in bai amince da hakan ba zai rasa duk abin da ya tara kuma zai haukace. Take Auwalu ya zauna ya yi shiru. Bayan wani ɗan lokaci ya ƙara amincewa. Nan ya dawo gida ya ƙara zuba wannan baƙar hodan a cikin abincin 'ya'yansa. Bayan gari ya waye, wannan 'yar tasa ya zamanto ba ta ji kuma ba ta gani. Fatima ta kasance ta yi kuka sosai, inda Auwalu yake lallashinta cewa wannan ƙaddarar ta ne. Ba a jima ba wani mutum da baƙaƙen kaya ya ƙara zuwa, ya ce shi baƙo ne a garin, ya zo ne a taimaka masa da wajen kwana. Bayan ya kwana, da safe da zai tafi ya bar musu wata jaka. Suna zuwa suna buɗewa suka ganta cike da maƙudan kuɗi, suka ƙara zama masu kuɗi fiye da da. A nan Fatima take roƙonsa su yi amfani da wasu kuɗaɗen a cikin wannan su nema wa 'ya'yansa lafiya, amma Auwalu ya ƙi saboda ya san duk ta sanadiyansa ne 'ya'yansa suka kamu da rashin lafiya. A nan Fatima ta fara zargin wani abu daga ciki. Haka iyalan nan suka ci gaba da rayuwa cikin walwala, amma tare da 'ya'ya biyu waɗanda suke shan wahala. Nan Fatima ta fara sake-saken akwai abin da yake tafiya ba daidai ba. Ta fara zargin Auwalu akwai abin da yake yi. Wata rana Auwalu ya nufi hanya inda zai je ya ziyarci wannan bokan. Fatima ta bi shi a baya ba tare da ta bari ya ganta ba. Bayan ya shiga, Fatima ta kasa kunne tana sauraron su. Nan ne inda ta ji suna magana za a ƙara asirce wata 'yar tasu daga ciki. Nan ne Fatima ta fara zargin wannan shi ne dalilin da yasa 'ya'yanta suke shiga matsala kenan. Fatima ta yi mamakin haka, inda ta kasance ba ma ta yadda da abin da take ji ba. Take faɗa yanzu wanda take so kuma uban 'ya'yanta shine zai mata haka. Tana so ta tafi ta je ta faɗa wa kowa da kowa, amma ta kasance tana tsoro saboda bokan nan ya ce musu in dai asiri ya tonu to kafataninsu sai sun haukace. Haka Auwalu ya baro wajen bokan nan inda Fatima ta laɓe tana kallon sa. Nan ita ma Fatima cikin sanyin jiki ta dawo gida. Nan ta fara sake-saken hanyar da za ta bi wajen ta kare ragowar 'ya'yanta. Nan Fatima ta ci gaba da riƙe sirrin da yake cikin zuciyarta. Bayan an kwana biyu, Auwalu ya ƙara ziyartar wannan bokan, inda bokan yake ce mai lokaci yayi da za a ƙara sabunta wani asirin. Haka nan Auwalu ba tare da wani musu ba ya amince wa bokan nan. Ya dawo gida jikinsa a sanyaye. Fatima ta kasance tana bibiyansa saboda ganin ba a natse yake ba. A nan ta yanke hukuncin za ta mai magana. Ta buɗe baki ta ce mai, na san daga inda kake, daga wajen boka kake. Auwalu ya yi mamakin jin haka. Nan ya nemi guri ya zauna. Nan take yake faɗa mata ga abin da boka ya sa shi, kuma in bai yi ba haukacewa za su. Take Fatima ta sa kuka tana roƙonsa kada ya yi. Daga ƙarshe Fatima ta yanke hukuncin za ta je ta samu bokan. Ta fito ta tafi wajen bokan. Bayan ta zo ta samu bokan nan, ta tsugunna tana neman alfarma gurinsa. Fatima take ce mai ya taimaka ya ba su wata hanyar, ba za ta iya barin ya ɗauke mata ragowar ‘yanta ba. Bokan nan ya buɗe baki ya ce akwai wata hanyar, amma za ki sha wahala ke da mijinki. Take Fatima ta ce ya faɗa mata menene abin. Bokan nan ya buɗe baki ya ce za mu ƙirƙiri ciwo a ƙafan Auwalu, ke kuma kullum ta Allah in gari ya waye sai kin lashe ciwon. Idan kuka ci gaba a haka arzikinku da zaman lafiya zai ɗore. Abin ya yi wa Fatima bambara kwai, amma saboda ba ta son rasa ‘yarta haka ta amince. A kashe garin ranan bokan ya sa wa Auwalu ciwo a ƙafa. Ciwon ya kasance babba ne. Haka Fatima ba yadda ta iya take aiwatar da abin da bokan nan ya ce. Kullum sai ta lashe ciwon nan. Kusan kullum wannan mutumin mai baƙaƙen kaya sai ya zo ya kawo musu kuɗi. Haka ne ya ta faruwa duk da kasancewarsu cikin arziki, amma kullum suna cikin damuwa. Haka lokaci ya ta tafiya, Fatima da Auwalu arziki ya ci uban nada, amma ko da sakan ɗaya ba sa cikin farin ciki. Kusan kullum da safe Fatima tana yin wani gagarumin abu, sai ta zo ta lashe kafa Auwalu. Kusan ko da yaushe in ta lashe kafan Auwalu sai ta kwanta rashin lafiya. Haka fatar ta fara yamushewa, sannan ta fara yin wani wari. Haka mutanen ƙauyen nan suka fara cece kuce akan Fatima. Idan ta zo wucewa sukan faɗin cewa wani abin ya faru da Fatima. Yaran da suke zuwa wajenta in sun ganta gudunta suke yi yanzu. Fatima ta koma rayuwarta ita kaɗai saboda ƴan uwanta ma su ma sun daina zuwa wajenta. Gidansu ya koma gidan baƙin ciki. Haka ne ta kasancewa. Fatima abin nata ya ƙara girmama, ko wucewa ta zo yi sai wani wari ya dinga biye mata baya. Abin har ya ishi mutanen ƙauye. Haka dattijan ƙauye suka haɗu suka fara maganganu akan wannan warin. Suka yanke hukuncin za a kira Auwalu a mai magana ya kai Fatima asibiti. Dan Auwalu ya kalli manyan ƙauyen nan ya ce musu wannan ba wata rashin lafiya ba ce, kwanan nan za ta warke. Ɗaya daga cikin Dattijawan ƙauyen nan ya ce ya kamata mu san abin da yake faruwa Auwalu, amma Auwalu ya ƙi furta komai saboda ya san abin da zai biyo baya in ya furta. Haka dattijawan nan suka yanke hukunci, aka je aka ɗauko Fatima. Auwalu ya yi ƙoƙarin tsayar da su, amma aka sa wasu majiya ƙarfi suka kama shi suka ɗaure. Wata mata ta zo tana so ta ji gaskiyan abin da yake faruwa da Fatima. Take matan nan ta kalli Fatima take tambayanta, ki faɗa min abin da yake faruwa. Matar ta ƙara da cewa gaskiyan ku ita ce za ta fitar da ku. Take Auwalu ya buɗe baki yake faɗi, na yi amfani da 'yata an yi asiri da ita domin na samu kuɗi. Nan Auwalu ya ci gaba da faɗa masa duk abubuwan da suka faru a baya har zuwa rashin lafiyan Fatima. Ita kuma Fatima ta karɓi wannan hukuncin ne don tseratar da 'yarta. Bayan ya gama faɗan haka, wani abin mamaki ne ya faru. 'Yarsa ta farko wacce ba ta gani, ganin ta ya dawo. Ta biyu wadda ba ta ji ba ta iya magana, ita ma komai nata ya dawo. Ta ukun da ta kwanta rashin lafiya, ita ma ta warke. Mutan ƙauyen nan sun yi farin ciki sosai da ganin haka. Shugabannin ƙauyen nan suka yanke hukuncin za su hukunta Auwalu da abin da ya aikata. Ita ma Fatima haka za a hukunta ta. Cikin ƙanƙanin lokaci wani abin mamaki ya ƙara faruwa. Aka ji Auwalu ya kwarma wani ihu da alamu ya haukace, ya yaga kayansa ya shiga da gudu cikin daji. Mutanen ƙauyen na tsaye suna kallon sa lokacin da yake tafiya. Sakamakon abin da Fatima ta yi na wajen ɓoye sirrikanta, ita ma manyan ƙauyen nan suka yanke hukuncin korarta daga ƙauyen. Haka Fatima ta sa kuka tana roƙon su yafe mata, amma ba su janye kalamansu ba. Fatima ta bar ƙauyen, mutanen ƙauyen suka ebi 'ya'yanta suka riƙe, inda 'ya'yanta suka kasance cikin farin ciki. Haka 'ya'yan Fatima suka ci gaba da girma a ƙauyen nan, tare da gudunmawar da kowa ke bayarwa a cikin ƙauyen. Wannan labarin ya zama darasi ga kowa a cikin ƙauyen. Wannan shine ƙarshen labarin. Mun gode. Sai mun sake haɗuwa a cikin wani labarin.